Littafin Zallar Sha'awa kashi na 9. Alhaji, dan Allah ka bari, wallahi Alhaji ban taɓa sanin ɗa namiji ba a rayuwana. Dan Allah Alhaji, kar ka ɓata min rayuwana Alhaji, dan Allah. Ya ce, haba 'yan mata, haba Indona, haba Indona, me ke faruwa ne? Tun kan ma na sa miki sandan girma na gaba ɗaya kina ta min raki, kin cika min kunne da raki. Ta ce, Alhaji ka san ni ƙaramar yarinya ce. A hakan ɗin kike ƙaramar yarinya, bakinki ya haye na manya, kuma hakan kike ce ma kanki ke ƙaramar yarinya ce. Ni gaskiya ban yarda da cewa ke ƙaramar yarinya ba ce. Dole dai sai dole tukunna sai na kalla tukunna zan tabbatar. Ta ce, haba Alhaji, me za ka kalla bayan kana gani na a ido? Ido ba mudu ba amma ya san kima. Ka san mace ya take, in ƙarama ce ka shina, tunda na tabbatar da cewa ka haife ni, ka haifi wanda ma ta fi ni. Alhaji dan Allah ka bari, kada ka shiga min rayuwata Alhaji. Haba 'yan mata na, me a ciki ne? Me a cikin ido banda ruwa? Kamo ta ya jawo ta ya matse ta sosai gamgam saboda already ya riga ya zubar da kayan jikinsa a ƙasa. Ita ma ko haka ya zubar da shi. Abin da kaɗai ya rage a jikinta shine tarmamanta, sai kuma wannan kafi fanti nata da ake yayi. Shi kaɗai ya rage a jikinta. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi da shi. In ta sa ihu ma muryanta ba fita zai yi yadda mahaifiyarta za ta ji ta ba. Dan ta so ta gwada hakan amma ina ya ce mata, ai in da ki ihu dubu to ko rabin ihun ki inna ba za ta ji ba. Saboda haka gara ma ki yi haƙuri ki bani dama domin na more ki na sha zuman ki. Ta ce, amma dai kai wallahi ba mutum ba ne ko? Ya ce, saboda me saka? Ta ce, saboda baka da kunya ta ido, baka da ta ido ko kaɗan. Kana ƙoƙarin keta ma yarinya ƙarama haddinta. Ka san fa budurci na shine ni. Yau aka ce bani da budurci na zama bazawara, na zama ballagaza a idon maza. Don Allah kar ka min haka Alhaji. Wallahi Alhaji na yi alƙawarin cewa zan aure ka. Ina ce shi kenan in na aure ka magana ya ƙare. Ya ce, ƙwarai kuwa, da ne nake da wannan burin ki aure ni ɗin. Amma yanzu tun da kin ce ba kya so na, kawai gara na ebi rabona in ya so ko da ace kin aure wani ma ba zan jawo shi ba saboda na riga na riga shi shan zuman ki. Ta ce, Alhaji wallahi da gaske nake zan aure ka. A'a, ai yanzu kan bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ko kin ce za ki aure ni ma na tabbatar da cewa ƙarya kike yi, ba wai har ranki ba ne. Kawai so kike in rabu da ke. Ta ce, wallahi Alhaji na rantse maka da Allah zan aure ka. Ya ce, to shikenan na za ki aure ni, amma yanzu a bani in fara testing tukunna kafin nan muyi aure. Ta ce, gaskiya ne ba zan iya baka kaina ba. Kawai ka yi haƙuri Alhaji. Ya ce, to gaskiya ni kuma ba zan iya barin ki ba. Kawai idan ƙarfin ki ya kai kawai ki ƙwace. Haka ya kamo ta ya matse ta a jikin shi gamgam, ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjin nashi. Yana goga dukiyan fulaninta a ƙirjinsa da ya taru da gashi. Tana jin wani shocking yana shiga cikin dukiyan fulaninta. Tana faman sambe-sambe da buge-buge akan ba ta so, ba ta son abin da Alhaji yake yi mata. Shi kuma Alhaji babu abin da yake mata illa yawo a jikinta. Yana ta wasa da ilahirin jikinta, yana ta wasa da tsutsan da yake yawo a jikinta, wato hannunsa kenan ya mai da shi tamkar tsutsa, shi yake yawo a jikinta. Ta rasa ya za ta yi, ta yi ihu ne amma ihun ma baya fita saboda muryanta ya dashe wajen magiya da bashi haƙuri. Abin da kawai Alhaji Sambo ya ci gaba da yi mata shine ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana ta faman tsotson harcenta mai ɗan sanyi-sanyin nan. Haka yake tsotsa sosai yana jin abubuwa suna kai masa karo yadda yake da buƙata. Tana ta sambe-sambe, ita kuma ta buge wannan, ta faɗi wannan, ta gaya wannan. Ta rasa gaba ɗaya abin da yake mata daɗi a cikin birnin zuciyanta. Ta rasa mata ina za ta fara ture sa domin ya ɗaga ta. Gashi Allah ya masa jiki da kuma ƙarfi. Ta rasa yadda za ta ture shi a jikinta. Duk da ta so ta ture shi abun ya faskara saboda ƙarfinta ba zai zo ɗaya da Alhaji Sambo ba. Ƙaƙƙarfa ne, jarumin gaske na bugawa a jarida. Haka take faɗa a cikin birnin zuciyarta. Ni kuma ɗan Bello na ɗan basu waje na je na laɓe ina ganin abubuwan da ake yi. Wato fa ana yin caskale ne iya caskale.
Alhaji Sambo sai da ya gama raba yarinyar nan da hankalinta, ya gama wasa da ilahirin jikinta, ko ina da lungu da saƙo, babu inda bai yi wasa da shi a ilahirin jikin wannan yarinyar ba. Sai da jikinta gaba ɗaya ya sake, ta fara galabaita saboda gaba ɗaya sha'awanta ya gama tashi, hankalinta ya gama birkicewa saboda duk wani lango da saƙo ta yadda mutum zai taɓa mace ya ji ta ji gaba ɗaya tana buƙatan abun da yake mata ya yi mata. Wajaje biyu ne kawai bai taɓa mata ba, shine bai sha mata ƙasanta ba, iya nan ne kawai bai sha ba, shi ma nan ma ta kasa barinsa ne don satan ta yi kawai ya zura hannunsa a ƙasanta. Abin da ta iya yi kenan shine a Alhaji ina ya riga ya zura hannunsa a ƙasanta, ya tusa sosai, ya tusa ya danna, kawai wani ƙara ta sake kamar mahaifiyarta ta zo ta ji wani ƙara, amma ta ce tana ga wannan maƙwabta ne kawai saboda bata ba da serious akan wannan ƙaran da ta ji ba. Shi kuma ƙara tura hannunsa yayi yana ta jagula mata ƙasanta. Ai gaba ɗaya ji ta yi abubuwa sun kai mata karo, kawai ta sandare kawai zan zan zan, kawai ta wani wage masa ƙafafuwa, kawai tana wani muɗuke-muɗuke, tana wani shure-shure. A lokacin kawai ta riga ta basa dama ne, ko bata faɗa da bakinta ba, ta riga ta gama basa dama kawai yayi duk abin da ya so yi da ita. Shi kuma Alhaji duba da ya ga yadda ta ware masa cinyoyi, bakinsa ya kai mai tarin albarka ya zura a bakin, ya zura a ƙasanta, ya kama tsotsa kawai, ita kuma ta kama wani ah ah Alhaji, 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 ah Alhaji, ah, abin da take ta faman ƙara yi kenan wannan kenan. Gefen Inna kuwa tana nan a ɗaki abunta tana zaune, idonta sun waɗake sosai sun dawo garau. Babu abin da bata kallo, komai tana gani, sawunta sun miƙe sun yi garau yadda ya kamata. Wato dama dai ba wai ta tsufa ba ne, kawai dai wahala ne, amma yanzu ta dawo garau kamar ba ita ba. Idan mutum ya kalle ta ma zai ce ta yi kenan shekara 40 a duniya, saboda Allah ya mata ƙiran yara. Sannan kuma dama fara ce sosai, Fulani ce, ga gashi har gadon baya, babu laifi, ta haɗu sosai. Idan mutum ya ganta ɗan shekara 30 zai iya cewa zai aure ta, saboda ba zai ɗauka cewa ta girma sosai haka ba, saboda Allah ya mata ƙira daga ita har 'yar tata. Shi yasa Alhaji Sambo ya manne mata yake so ya shiga ƙasanta domin ya samu shi ma rabonsa. Tana zaune a falo tana ɗan cin kayan maƙulashen da Alhaji Sambo ya kawo mata. Ta ji an yi sallama, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." "Amin wa alaikum assalam," kawai ta amsa. Ta ce, "Waye ne?" Ya ce, "Ni ne." "Kai wane ne? Kai wane ne? Ina magana, kai wane ne?" Sunana Haɗɗa'u." "Haɗɗa'u daga ina?" "Bari dai ina zuwa." Haka ta ɗan saka ɗan gyalenta ta fita abunta. Tana fita ta kalla wani matashin saurayi ne kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Inna tana ganin Haɗɗa'u ta ji gaba ɗaya Haɗɗa'u ya shiga cikin birnin zuciyarta. Ta ce, "To." Ta ce, "To, kai ɗin waye ne?" Ya ce, "A dama wani ne a waje ya turo ni ya ce wai na zo na kira masa Indo." "Wani kuma? Waye shi?" "Eh, wani ne yana waje." "To ka ce masa ya zo ko?" "To shi kenan." Haɗɗa'u ya fita ya zo ya ce, "Wai an ce ka shigo." "In ji waye?" "In ji mahaifiyarta." "A to shi kenan, ba komai, ina zuwa." Zaro kuɗi ya yi ₦1,000 a aljihunsa ya miƙa ma Haɗɗa'u ya ce, "To ga wannan, je ka ɗan sai abu ko?" Ya ce, "To shi kenan, na gode." Shiga ya kansa tsaye bai zame ko ina ba sai falo. Sallama a ɗauke da bakinsa, "Assalamu alaikum." Ta amsa, "Amin wa alaikum assalam." "To bismillah, shigo mana." Shigowa ya ta ce, "Bismillah, ga waje zauna." Ya zauna. Tun daga shigowansa take ƙara masa kallo. Masha Allah. Saurayi ne matashi, ɗan kimanin shekara 32 zuwa da uku a duniya. Ta ce, "Bawan Allah, Ko dan iya sanin sunanka? Eh, sunana Samir. So lafiya kake neman Indo? Eh, gaskiya Hajiya, wato na so a ce na same ta domin na gaya mata abin da ya kawo ni wajenta. To amma kuma gaskiya ina zuwa sai na kalla akasin haka. Tabbas kin yi kama da Indo sosai yadda ya kamata. Ana ganin ki an kalla ke ce mahaifiyarta. To amma abun dubawa nan shine a iya binciken da na yi, bincike na ya bani tabbacin cewa baki da miji. Asali ma ku masu bara ne aka buge ku, wani Alhaji ya taimaka muku ya kawo ku wannan gidan ɗin ya ajiye ku kuma yake kula da lamarin rayuwanku. To a zahirin gaskiya dai da kan wurin 'yarki na zo gaskiya. To amma yanzu gaskiya tun da addini ya ba da dama, ni ban ma 'yar magana ba. Maganan da zan mata ya dawo kanki. Ni yanzu ke nake so. Idan har babu damuwa ina so na aure ki. Ta ce to da tsufana za ka aure ni? Ya ce to ai Hajiya ni ban kalla wannan tsufan ba. Kawai idan kin amince kina so na, to ni ma ina son ki, zan aure ki. Ta ce a to shikenan babu komai. Tunda dai kana so na, ni ma ina son ka. A to gaskiya ne Hajiya, na gode sosai matuƙa, ba laifi na gode. Ina 'yar taki take? Eh, ta fita da ita da Alhaji Sambo don na ce ta raka shi, to kuma har yanzu ba ta dawo ba. Ok, to Allah sarki. To Hajiya in ba damuwa mu je ciki mana domin in tattauna wani magana saboda kin san komai yana son sirri. Ta ce a to shikenan babu komai. Shigewa ɗaki suka yi ƙwaryan ɗaka. Suna shigewa ko Samir ya ɗan jawo ƙofa ya ɗan kulle kirif. Ta ce lafiya kuwa daga shigowan ga ɗaki kana kulle min ɗaki? Ya ce a'a ba komai Hajiya, kawai ya kamata in kulle ɗakin ne saboda tsaro ba don tsoro ba. Ta ce to Allah sa dai lafiya. Ya ce a'a haba Hajiya kar ki damu, lafiya ƙalau ba wani abu. To shikenan samu waje ka zauna. Ya ce a'a ke dai ki fara zama. Ta hau kan gadonta ta zauna. Sawunta na setin ƙasa. Shi ma zuwa ya yi setin inda take zaune ya zauna kusa da ita dab da ita har cinyansa na lasan cinyanta, wato suna mannan juna kenan. Ya zauna ya ce Hajiya, Hajiya ina son ki sosai. Ta ce ni ma ina son ka sosai matuƙa Samir. Samir ya ce Hajiya idan ba damuwa ina so ki bani haɗin kai domin mu faranta ma junanmu kafin lokacin aurenmu. Ta ce haba Samir, tun da aure za mu yi ai gara mu yi auren ɗin. Ya ce ok, dama na yi haka ne domin na gwada cewa da gaske cewa kina so na ko akasin haka. Amma yanzu na fahimta ba kya so na kuma ba kya ƙaunata saboda na ce za mu ɗan more junanmu kafin aurenmu. Da kan ke ce kika ce kina so na ko kuma ni ne ina son ki. To saboda haka kawai in kina so na da gaske kawai ki bani dama. Hajiya ma har ga Allah ba ta so ta wuce wannan damar da ta samu saboda Samir ya tafi da imaninta gaba ɗaya. Matashi ne gaskiya mai jini a jaka. Sannan ita kuma aƙalla ƙasara ta kai 40 ko 41 ko da biyu. Shi kuma ya ƙure kenan 32 zuwa da uku. Gaskiya ba ta bari wannan matashin ya wuce mata ba. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta ce to shikenan amma dai bara mu jima ba ko saboda kada 'yata ta dawo. Ya ce ƙwarai kuwa bara mu jima ba. Jawo Hajiya ya yi ya rungume ta gamgam a jikinsa ya matse ta. Hajiya ta ji wani zai, ta ji wani zai a jikinta. Magana yake mata a cikin kunnenta mai kama da raɗa saboda ba ta jin abin da yake faɗa mata. Daga bisani harshensa ya tura a cikin kunnenta yana mata wasa da ilahirin kunnenta. Tana jin wani daɗi yana ziyartar kunnenta. Ta rasa ya za ta yi. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mutu, jikinta ya yi sanyi. Ta rasa mata ina za ta fara ɓullo ma lamarin ɗin saboda ta ji wani canjin yanayi, ta ji wani baƙon al'amari, ta ji wani abubuwa da suke yawo mata a cikin kunyanta. Ta ji gaba ɗaya zuciyanta ya kasa riƙe mata wannan menene.
Shi kuma Samir ba abin da yake a jikinta illa wasa da ilahirin jikinta, saboda yanzu ya bar kunnenta da harcensa, ya dawo da hannayensa bayanta yana shafawa a hankali hankali, yana zuwa daidai zip ɗin riganta, jan shi ya yi ya zuge mata zip ɗin riganta, ya cire mata riganta ya ajiye. Abin da yake jikinta wanda ya kare mata dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan, shi ma cire fil ɗin ya yi, ya zare shi ya ajiye shi a gefe. Wani tantsa-tantsan dukiyan fulaninta ne ya bayyana. Masha Allah, ta girma, amma saboda akwai ƙira da kuma kula da kai, dukiyan fulanin nan suna tsaye car. Na karanta da Allah bata wuce taɓawa biyu zuwa uku aka masa ba, saboda yana tsaye sosai yana kallon mai kallonsa. Wani ajiyan zuciya Samir ya ajiye ce, "Masha Allah, gaskiya Hajiya, Allah hore miki iya adanan kayan aikinki. Kina ganin dukiyan fulanin ki yadda yake tsaye car, yake kallon ke kallon sa?" Ta ce, "Ni wallahi ka bani kunya ma." Ya ce, "Ba kunya ba ne." Hannunsa ya kai mai tarin albarka ya fara dan matsa, ya dan fara dan matse mata dukiyan fulaninta, yana dan matsewa. Wani lumshe ido ta fara yi, tana wani lumshe ido, tana wani kakkana idonta saboda tana jin abubuwa suna mata yawo akan dukiyan fulaninta. Ta ce, "Samir, ka matsa a hankali, wallahi daɗi nake ji sosai." Ya ce, "Dama ai haka nake so ki ji." Ƙara matsawa yake, in ya matsa sai hannunsa ya mule, saboda ba laifi gaskiya dukiyan fulanin Hajiya ya ɗan cika ya girma. In Samir ya matsa hannunsa sai ya mule, sannan yake ɗagawa, sannan ya ƙara matsawa. Wani laushi ne sosai a ilahirin dukiyan fulaninta sosai, gaskiya babu laifi. Daga bisani bakinsa ya kai yana shan ɗaya ɗaya kuma yana matsawa da hannunsa. Ita kuma duba da yadda yake mata, hannunta ta ɗaura a kan suman kansa tana ta shafa masa kayi, shi kuma sai wani noƙe-noƙe yake yi yana yin abun da yake gabansa. Kowanne yana jiyar da ɗan uwansa daɗi. Daga bisani kawai bai ankara ba sai ji ya yi ta zuge masa zip ɗin wandonsa ta yadda shi a ƙasa. Hannunta ta kai ta ɗaura a kan sandan girmansa tana ɗan ja. Ah, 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 abin da Samir yake iya furtawa kenan, saboda abubuwa sun kai mai karo, abubuwa sun sauya masa, yana jin abubuwa suna masa yawo a ilahirin birnin zuciyarsa. Ya rasa mata ina zai fara, saboda hannunta na kan sandan girmansa, ta riƙe tana ta faman ƙaiƙaya masa, sannan tana ɗan shafa masa kan kaciyansa. Wani daɗi yake ji, wayyo Allah, ya rasa ma ina dai sa ransa. Ya rasa ma ina dai sa ransa saboda yadda Hajiya take ta wasa da ilahirin kan kaciyansa, take wasa da sandan girmansa, take ɗan ja a hankali hankali. Shi kuma bakinsa bai bar kan dukiyan fulaninta ba, canjawa ma yayi, ya dawo kan ɗaya dukiyan fulaninta, hannunsa ma ya dawo ɗaya dukiyan fulaninta. Wannan kama ya ɗan yawu ya ɗan zuba a kai, yana tsantsi. Tsantsin nan da yake yi wani daɗi ya ƙara yi sosai maishi. Daɗi ne ya kai daɗi kai, wato in daɗi ya yi daɗi sai dai a sa ihu. Abin da Samir yake faɗa kenan, saboda gaba ɗaya Hajiya ta fara sa shi a cikin kogin daɗinta, kogin ƙoraman daɗinta. Ta rasa gaba ɗaya abubuwan da yake mata daɗi a rayuwa, saboda gaba ɗaya Samir ya sa ta a wani yanayi na jin daɗi mara misaltuwa. Daga bisani kowanne raba ɗan uwansa ya yi da kayan jikinsa, suka kwanta a kan gado kawai. Samir ya danne Hajiya yana kanta, amma sai dai ba kanta gaba ɗaya ba. Rabin jikinsa yana gefen gadon ɗin, wato yana kan katifa kenan, amma hannunsa ya ɗan daddanne hannayenta, ya ɗan buɗe ta hakan nan. Sannan ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Dukiyan fulaninta kuma yana gogan ƙirjinsa, sai wani faman tsotson bakinta yake. Ita kuma Hajiya gaba ɗaya ta wani sandarewa, gaba ɗaya ta wani canjawa kawai, saboda ta ji abubuwa sosai suna kai mata karo. Kawai ta kama sambatu. "Alhaji, ai, Samir, Samir, Alhaji, Alhaji Samir, Alhaji Samir, ah."
A'a, saboda gaba ɗaya Hajiya ta ji ta fita hayyacinta, tana ta sambatu ma bata san ma tana yi ba. Shi kuma kawai ci gaba yake da romantic ɗinta yadda ya kamata, saboda ya kalla ta fara ɗaukan seti, ta fara ɗaukan hanya. Yanzu kenan ma zai fara yin abun da ya kamata, don yanzu da kan duk shirme yake yi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Wani mu yadda za ta kasance tsakanin Samir da Hajiya da kuma tsakanin Alhaji Sambo da kuma Indo. Ana so fa a yi caskale. Masha Allah, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai. Mai suna Zallar Sha'awa.